Jama'an Allah, jama'an ƙwarai. Na mene, eh? Na mene rayuwa nawa, data nawa, komai nawa, wai yanzu kuma ya kai baka isa ka faɗi magana a ƙasan nan ba saboda kai menene ake cewa ayasa turanci ma tun ban fara magana ba ya kare. Kai bloody civilian ne. Idan kai magana ka ce ba za ka yi musu kaza ba, sun kama sun saka a gidan kaso. Ɗaya kenan. Sannan kuma ina so in tambayi wani abu don Allah don Annabi. Idan a maganan da zan yanzu nan mun ji, kuma maganan nan da nake so in ba zan ba da shi da misali ne. Menene damuwan security na ƙasa da rayuwar mutum? Abin da mutum ya yi da bai yi daidai ba, tsakanin shi da ubangijin shi ne. Na ɗaya kuma ya fita ya ce to ku yi haƙuri, bai isa ba. Mutanen Boko Haram na nan ba kama su ba, masu fyaɗe an kama su ba yi komi da su ba, wasu ma ba kama su ba, masu kame ba kama su ba, masu damfara ba kama su ba. Wanda ya nuna jiki a titi, ya nuna jiki ne, ya sa riga, ta saka riga, riga ya nuna a baya. Haba, don Allah don Annabi, jama'a, shugabanninmu, ku dinga yi adalci, ku dinga yi adalci. Saboda na ga takarda da an ce wai an yi summon na Rahama Sadau, wai ta zo ta yi ta ansa ko tambaya ne ko a tuhume ta ne, ban sani ba, amma ba zan yi karya ba, wannan abu bai yi daidai ba. Abin da ta yi tsakaninta da ubangijinta, kuma ta fita ta ce to ku yi haƙuri, ba zai sake faru ba. Ku munafukan Allah ta'ala, ku da kun je kun yi ta surutu har kun ja shi kuma shugaban 'yan sanda, ranka ya daidai ayasa. Na ce wani bayani na karya muka hula. Akwai abubuwan da muna da shi a ƙasar nan da suna nema a sa mana hannu a kai. Wannan magana nata ba magana ne ba. Saboda haka don Allah don Annabi mu duba abin da ya kamata a ɗau mana mataki a kan shi a ƙasa. Don Allah don Annabi, jama'a Allah, ba wai ina magana nan dan soki wani ne ba, amma ina faɗin maganan gaskiya ne. Muna da matsaloli da sun tuna ma abin da muka ɗaukan nan. Yanzu duba maganan wai an toshe account na wayan da suka shirya EndSARS. Mutanen da na ta damfarar mu, 'yan siyasan mu, 'yan shugabanninmu da suna ta yi akan na wani an kama freezing, ba freezing na kowa ba. Wayanda sun ce EndSARS shine an kama nasa account an freezing. Saboda haka don Allah don Annabi, shugabannin Najeriya, ni ina gaya muku maganan gaskiya, abin da kuna yi ba shi akan hanya ba. In za ku kama wasu, ku kama wasu. Yawa akwai 'ya'yan gwamnoni da 'ya'yan manya da suka saka riga fiye da wannan, kuma ba wanda ya ce ban fem. In ji Davido ya ce fem, ba fada ba, sai ita da yake ba 'yar kowa ba. Magana nan bai yi ba, bai yi ba. In ma kuna so ku ɗauki wani mataki ne, ku nemi wani hanya ku ce ta yi kaza, amma ba kan wannan ba. Maganan gaskiya, su kuma yan SARS da kun je kuna yi shi, wato talaka a ƙasan nan bai huta ba. Wallahi tallahi bai huta ba. Shi yasa wani lokaci ban son yi magana ba, saboda ko kayi magana kayi aikin banza. Amma wannan doka da kuka ɗauka hannunku ba ku kyauta ba. Maganan gaskiya kenan, ni na faɗi nawa. In kuma na faɗa ba daidai ba, a fita gaya mini. Na ce wani bayani ne ku da kun sani kuma ayasa.